أعمالنا. من يهديه فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargomari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a, 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, wanda ya zo daidai da 6 ga watan uku, miladiya ta 2026. Majalisinmu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma muna ba yan haƙuri kasantuwa an dan samu jinkiri kaɗan, Allah bai ƙara so da wuri ba, a yi haƙuri. Za mu tashi aya ta 173 insha Allah. Inna ma harrama alaikumul maitata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أحل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah madaukin sarki ya ce inna ma harrama alaikumul maitata, haƙiƙa fa ku san da cewa fa lalle tabbas an haramta muku abin da yake mushe, waddama, sannan haramta muku jini, wal hamal khinzir, sannan haramta muku naman alade, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da kuma abin da aka yanka ba dan Allah ba. Faman itturra ghaira baghin, Allah ya ce dukkan wanda ya matsu ba tare da zalunci ba, wala adin, ba mai ƙetare iyaka ba, ya ci, fala ithma alai, Allah ya ce ba yi da zunubi a kansa. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah madaukin sarki mai gafara ne game da zunuban da kuke yi, rahimun, kuma mai jin kai ne ga kurakuran da kuke yi. Irin wannan ayar mun karanta ta a baya, mun yi fassara ta doguwa. Allah madaukin sarki yana gaya mana ababen da ya haramta mana. Daga ciki Allah madaukin sarki ya ce ya haramta mana mushe. Abin da ake cewa mushe shine abin da shari'a ta ba da dama a yanka shi ko a soke shi, to sai ba a yanka shi ba, ba a soke shi bai faɗi ya mutu, wannan abin ya zan mushe. Kaga a cikin dabbobi guda takwas da muke da shi, dabbobin ni'ima, akwai da shari'a ta ce soke su za a yi, kamar raƙumi da raƙuma. Malamai suka ce in ban da su, idan ka soke wasu dabbobin, wasu malamai sun tafi akan makruhi ne ci, wasu kuma sun ce haramun ne ma ci, dan shari'a ba shi ta ce a yi ba. Sannan akwai dabbobin da kuma shari'a ta ce yanka su za a yi, kamar saniya, kamar sa, kamar rago, kamar tinkiya, kamar taure, kamar akuya, duk su shari'a cewa ta yi a yanka su. To sai malamai suka ce su kuma wannan idan ka soke su, wasu malamai suka ce ba za a ci ba, wasu kuma suka ce za a ci bisa karhanci. Ba wannan bane mahallin shahid ɗinmu. Abinda muke so mu kai gare shi shine dukkan wata dabba da shari'a ta ce a yanka ko shari'a ta ce a soke, sai ba a soken ba, ba a yankan ba, sai ran wannan dabbar ya fita, to wannan dabbar sunanta mushe. Amma kuma idan aka yanka ta da duk abin da shari'a ta ba da halaccin a yanka, aka yi yankan, jini ya zuba, to a shari'ance wannan dabba ya halatta a cita. Kamar yanzu dabbobin da kake gani ana yin su, ana yanka su a harami saboda hadaya, kaga ai ba mutum bane yake sa gaba yana ta yankawa da wuka. Yanzu an wuce wannan zamanin, za a daura su ne kan inji, suna zuwa ko wani inji zai yanka, wani zai fede, wani zai cire nama, wani ya cire kayan ciki, wani ya ware kashi, wani ya packaging. To duk irin wayannan shari'a malamai suka ce babu yafi ana iya ci, saboda ai buƙatar shine musulmi ya zan shi ya yanka, da haka kuma ya zan jini ya fita, an zub da wannan jinin dattin. Idan ya zamanto akwai cutarwa wajen a ce mutum ɗaya ya yanka dabbobi miliyan 1, kaga ai zai bada wuya ko. Da haka abin da ake buƙata shine a yanka dabbar, kuma jinin da ake so ya zuban ya zuba. To wannan dabba idan ranta ya fita sanadiyan wannan, sai a ce bata zan mushe ba. Sannan Allah madaukin sarki anan sai ya ce wa dama, Allah ya haramta mana shan jini da cin jini. Allah ya haramta mana, ya haramta banda jina da shari'a ta bada dama a ci su. Wani irin jini? Mun karanta ayar da malai karanta mana, Kwanaki 4 ko 5 suka wuce, shine daman masfuhan, shine jini da yake kwarara. Amma jinin da ba kwarara yake ba, shari'a ta ba da dama a ci shi. Zamu ji wani irin jini. Wala hamal khinzir, kuma shari'a ta ba da dama a ci ta haramta cin naman alade, afwan, shari'a ta haramta cin naman alade. Jumhur suka ce da aka ce lahamal khinzir, to ba fa ana nufin kuma an baka dama ka ci kayan cikin alkhinzir ba, ba ce an baka dama ka ci kashin alkhanzir ba, ba ce an baka dama ka ci jijiyarsa ba, ba ce an baka dama ka yi amfani da fatarsa ba. An kira laham ne saboda shine abin da ya fi yawa a jikin aladen, kuma shine hankali fi zuwa kai. Amma dukkan sassan jikin alade gaba ɗayansa ya bi namansa haramun ne. Sai Allah ya ce ma uhilla bihi li ghairillah, da kuma abin da aka yi yanka ba kira sunan Allah ba, aka kira sunan wani gunki, ko aka kira sunan wani aljani, ko aka kira sunan wani mala'ika, ko aka kira sunan wani annabi, ko aka kira sunan koma waye, in dai aka yi wannan yankan, Allah ya ce kada a ci saboda ya zamanto kazanta, ya zan rijis. To amma sai Allah madaukin sarki ya ce na sani bayina wani lokaci sukan fada wani hali na kunci, na matsatsi, na yanayin yau, ko kuma wani yanayin bulaguro, ko kuma yanayin mutum ya ga zai mutu. Sai Allah ya ce famani tsurra, dukkan wanda ya matsu ya ga idan bai ci mushen nan ba zai mutu, idan bai ci aladen nan ba zai mutu, idan bai sha jinin nan ba zai mutu, idan bai ci abin da aka yanka da sunan wani Allah ba zai mutu, Allah ya ce to ya ci, amma shi ma da sharuɗa guda biyu. Ghaira baghin, Allah ya ce ya ci ba da zalunci ba, wala adin, ya ci ba da ƙetar iyaka ba. Yayi ne zalunci, yayi ne ƙetar iyaka? Shine ya zama sai yana da buƙatar ci, ya ga idan bai cin ba zai mutu, to shine zai ci. Kuma daga ya ci abin da zai tsayar masa da gadon bayansa, ya iya yin tafiya ba tare da ya faɗi ya mutu ba, daga lokacin da ya ci adadin nan, to dole kuma ya dakata. In ya wuce, yanzu ya yi adin, ya ƙetar iyaka. Ba a ce ya ci ya ƙoshi nak ba, a'a, daga ya ci yadda zai kashe yunwa, to zai dakata. Amma ba laifi ba ne idan bai da yaƙinin a gaba zai samu gari ko zai samu abinci, idan ya ɗan samu abin da zai kashe masa yunwa, to ya guziri. Daga ya samu abincin da zai ci, ya watsar da wannan, kar ya ci gaba da ci. Amma idan a hanya yana tsammanin gari bai gari, yana tsammanin gari, sai yin wannan mai ƙoƙarin kashe shi ta ƙara dawowa, to yanzu zai ƙara cin wannan abin, dan ba lalle dama ya ƙara samun wani mushen kuma a hanya ba. Yanzu wannan mushen ya gan shi, bai da yaƙi daga nan zuwa Benishek zai ƙara ganin wani mushen, to ya yi guziransa. Amma daga ya samu abinci, to ya jefar da wannan. Sannan malamai suna ƙoƙarin ma bambance maratib na mushen. Idan mutum yanzu ya samu mushen alade a wannan tafiyar tasa, sai ya ci, ya ɗauki guzurinsa, lokacin da yake tafiya hanya sai ya samu mushen rago, to yanzu haram ya ci mushen alade, don mushen rago ya fi damar akan mushen alade. In ya ce yanzu naman alade ya fi zaƙi, a ya fi maiƙo, a ya fi kaza, yanzu ya yi fa mai tsurra gayar bagin wala adin, to yanzu ya faɗa adin, ya yi zalunci. To sai Allah ya ce dukkan wanda ya faɗa cikin wannan yanayin, fala ithma alai, Allah ya ce ba yi da laifi, dan idan bai ci ba ma zai mutu, kuma Allah bai so mu mutu. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Ubangiji ya kasance mai gafara ne bisa laifuka da kuke yi, sannan kuma rahimun, mai jin kanku ne, shi sa Allah ya baku dama ku ci mushi. Da wannan yasa malamai suke cewa duk wani abin da Allah ya haramta yana nan a babinsa na haram, sai lokacin da ya zama ya faɗo cikin famani ɗurra, ya matsu. Idan mutum yanzu ba da abinci a gidan shi, ba da hanyar samun kuɗi, ba da yadda zai nema, ya buga bashi bai samu ba, ya ga yau idan ba a ci abinci a gidan shi ba za a iya mutuwa gaba ɗaya. Ya ji ya nemi mushe bai samu mushe ba, ya ji inda zai karɓa abinci sai an ce ba zai biya ba, duk rigimar da za a yi ma a yi, nan ma bai samu ba, to anan ya halatta ya ce ya ci bashin banki da riba. In ba a zo matakin famani tsurra ba, haramu ya ci bashin banki. Allah ya sa mun fahimta. Akwai a nan Ubangiji ya yi magana cewa ya haramta mana cin mushe. Wannan umum ne, am ne, amma yana da wani abin da ya katange shi. Ba kowane mushe ne shari'a ta haramta ci ba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, yana cikin Ibn Majah, hadisi na 3214, kuma ya inganta. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatan. Manzo Abdullahi dan Umar ya ce Ubangiji ya manzo Allah ya ce Allah ya halatta mana mushe guda biyu. Mushe ne tabbas, ba yanka su aka yi ba, sun mutu ne mushe, amma manzo Allah ya ce Ubangiji ya halatta mana alhut, kifi, Wal jarad, da fari. Su wannan ba buƙatan an kamo fara ka ce a kwantar da ita a yanka. Me za a yanka a fara? An kamo kifi ka ce a yanka, ba maganan a yanka, ai shi sai dai kawai a farɗa cikin a cire datti. Amma malamai Malikiya suna ganin babu laifi a kashe shi. Yadda za a kashe shi akwai bambance bambancen ra'ayin malamai. Wasu na ganin a bige shi a kai, wasu na ganin a lankwasa shi, wasu na ganin a farɗa shi, wasu na ganin ma a yanka shi idan babban kifi ne, a yanka shi ya zama ya samu yanka don ran shi ya fita cikin sauƙi. To amma abin da ya fi inganta shine duk abin da za a iya kashe kifin da shi, hanya mafi sauƙi da ba za ta wahalar da shi kifin ba, idan an ba an kashe shi ya halatta. Yasa manzo Allah ya ce idan za ku yi kisa, ku kyautata wajen kisan naku. An gane? To manzo Allah ya ce an halatta mana cin mushen kifi, an halatta mana cin mushen fara. Akwai riwayar da kishi Imam Ahmad daga Abdullahi dan Umar still, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhilla lana maitatan, an halatta mana mushe guda biyu, su ya halatta, ba su cikin wancan mushen da Allah madaukin sarki ya hana. An samu hadisi ya katange su. Wadaman, manzo Allah ya ce da kuma jina ne guda biyu. A cikin ayar ma an ka kula cewa Allah inna ma harrama alaikumul maitata waddama. To manzo Allah sai ya ce to amma wannan jina ne wannan jinin da aka haramta da wannan mushen da aka haramta, manzo Allah ya ce akwai mushe biyu da aka halatta mana. A babin jini ma akwai jini biyu da aka halatta mana, shi ya halatta mu ci, ba su cikin wannan haramcin. Manzo Allah ya ce fa ammal maitatan, manzo Allah ya ce mushe biyun da ya halatta mu ci, falhutu wal jaradu, manzo Allah ya ce shine kifi da fari. Wa amma daman, manzo Allah ya ce amma jina ne guda biyun da ya halatta mu ci, falkabidu, manzo Allah ya ce ita ce hanta, hanta jini ce, wa tihal, da kuma saifa, saifa ita ma jini ce. To wannan an halatta mana mu ci, bai daga cikin jinin da aka haramta mana. Amma Ibn Baz ya ce kuma saboda hanta curarren jini ne, saifa curarren jini ne, shari'a bata ba da ƙofa kuma kai yanzu ka tari jini mai kwarara ka tara cikin gwangwani ya daskare, ka yanka shi gunduwa gunduwa, ka gasa shi, ka zo kana sirri mutane kai da wanda masu na wancan. Bai Ibn Baz ya ce haramun ne saboda asalin jinin ba daskarewar Allah bane, daskarewar dan adam ne. An yi cin biri ne an sha romansa. A magana akan fara, don ka tabbatar da ma halaccin cinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana cin fara. Hadisi ya tabbata cikin Muslim Ahmad, hadisi na 5723. Manzon Allah sallallahu alaihi, hadisi ya cikin Sahih Bukhari, hadisi na 5495 kai. Ibn Abi Aufa yake cewa gazauna ma Annabi sallallahu alaihi sab'a gazawatin aw sittan. Ibn Abi Aufa yace mun yi yaƙe-yaƙe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dai yaƙi bakwai ko dai yaƙi shida. Kunna na akulu ma'ahul jarada, yace mun kasance muna cin fari tare da manzon Allah. Kaga farin nan ai ba yanka su aka yi ba, mushen fari ne, matattun fari ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci tare da sahabbai. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari da yake sharhin hadisin sai ya ce malamai sun wa wannan hadisin fassara guda biyu. Wasu suka ce mun ci fari tare da manzon Allah a yaƙi, sai suka ce ana nufin Annabi na tare su amma bai ci farar ba, amma dai Annabi na tare da mu lokacin da muke cin farin. Fassara ta biyu shine a mun ci farin tare da Annabi, mun ci, annabin ma ya ci. Ibn Hajar ya ce wannan kuma shine fassara mafi dacewa da hadisin. Akwai ma hadisin da yake karafan wannan magana ta Ibn Hajar. Hadisi na cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3814. Salman al-Farisi yace su ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam jarat, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da matsayin fara, faqala, Annabi sai ya ce akthar junudillah. Manzon Allah sai ya ce ai fari su ne mafiya girma. Akwai ruwayar da nake son kawo, tana cin Abu Nu'aym. Abu Nu'aym ya kawo ta daga shi Sa'ad ibn Abi Aufa, yake cewa mun ci fari tare da mun ci fara, mun je yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙi guda bakwai ko yaƙi guda shida, yace muna cin fara tare da manzon Allah. A ruwayar Abu Nu'aym sai ce wa ya'kulu ma'ana, Annabi na cin farin tare da mu. Kaga maganar cewa Annabi bai ci farar bata mata su ba, Annabi na cin farin tare da mu. Amma wani zai iya yin tunanin wani hadisi, shine hadisi Sunan Abi Dawud daga Salman al-Farisi, yake ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da fara, cewa ya manzon Allah, ya matsayin fara?
Annabi sai ya ce aktharu junudillah la akuluhu wa la uharrimuhu. Manzo Allah ya ce ai a cikin sojojin Allah da suke ban ƙasa, banda mala'iku da suke sama, babu wasu sojojin Allah da suke da runduna mai yawa irin fari. Idan Ubangiji na so ya halakar da al'umma, kawai ya aika musu fari shikenan. Fa arsalna alaihim tufana wal jarada. Mutanen nan Musa da suka ƙi karɓan da nan Musa, Allah ce sai muka aika musu ruwan dufana. Da suka ƙi imani, Allah ya ce muka janye, sai muka aika musu fari. Kaga na daga cikin sojoji da Allah madaukakin sarki ke tura wajen halakar da al'umma. Idan suka zo, in dai suka wuce ta garinku a lokacin damuna, to sun tsiyata ku. Farin dango idan suka zo suka kwana a gona ko suka wuni a gona, to sai dai mai gona ya je ya samu karan da zai ba wa shanaye, amma duk wani amfani za su cinye. Zama ɗaya, akwai gona da idan suka yi awa ɗaya, wallahi sun gama hidi ta gaba. Kuma Allah ya sa suna da wani resistivity, ana musu feshi, wallahi wani lokaci ba sa mutuwa saboda sojojin Allah ne. To wani hadisin da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi baya ci, wasu na iya kafa hujja shi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ci fara ba. Malamai suka ce wani hadisi ne mursal, bai da haka hadisi ne da'ifi. Hadisi mursal yana daga cikin hadisan da suke da rauni. Sannan akwai wani hadisi da wani still zai iya ƙara tunanin shiga mai da kes ɗin fara. Idan aka ce manzo Allah ya ci fara, yana cikin Jami'ar Tirmidhi hadisi na 1823, yana cikin Ibn Majah ma hadisi na 3221. Jabir dan Abdullahi al-Ansari da Anas dan Malik dukkan su bi suka ce kana Rasulullahi idza da'a alal jaradi qala, annabi dai tashi zai wa fari addu'a, annabi sai ya ce Allah mahalikil, Allah ma ahlikil jarada. Manzo Allah sai ya ce ya Allah ka kashe dukkan fari, uqtul kibarahu wa ahlihi wa ahlik sigarahu. Sai manzo Allah ya ce ya Allah ka kashe manyan fari kuma ka halakar da ƙananan su, wafsid baidahu. Manzo Allah sai ya ce ya Allah ka lalata kwan fari, waqda dabirahu. Manzo ce ya Allah kuma ka yanke bayan fari ya zama idan ka kashe su kada wani tsatsan su ƙara tasowa, wa khudh bi afwahihim an ma'ashina. Sai manzo Allah ya ce ya Allah ka kame bakin fari daga ci mana amfanin gona, wa zaqina, Allah kame bakin fari daga cin arzikin mu, innaka sami'ud du'a, ya Allah ai kai ne mai jin addu'ar bayi. Fa qala rajulun ya rasulullah, wani mutumi yana zaune manzo Allah ke wannan addu'ar, sai ya ce kaifa tadu ala jundin min ajnadillah, ya manzo Allah ya zaka yi wa runduna cikin rundunonin addu'a, cikin rundunonin Allah irin wannan addu'ar, bi qat'i dabirhi, cewa Allah ya yanke tsatsan su ya zama babu su a ban ƙasa. Fa qala rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce innaha nathratu hutin fil bahari. Manzo Allah ya ce ai ita fara da kake gani atishawan wani kifi ne a cikin teku. Da ko na yi addu'a Allah ya tsinke tsatsan wannan farin na yanzu, a yadda ake samun su, akwai wani kifi ne babba a cikin teku, idan yi atishawa sai ya fitar da ƙanani ƙanani ƙananan halittun fari, daga nan za su ƙara biyo baya. Wannan hadisin da ake cewa manzo Allah yayi addu'a wai Allah madaukin sarki ya tsinke tsatsan fari ya halakar da su waye, hadisi ne mai rauni. Shi kanshi Tirmizi da ya rawaito hadisi ya ce hadha hadithun gharibun, ya ce wannan hadisi ne mai rauni, hadisi ne bako, la na'rifu illa min hadha alwajhi, ya ce ba mu san hadisin ba sai ta wannan sanadin. Shi kuma sanadin shi ya zo ta hanyar Musa bin Muhammad bin Ibrahim at-Taimi. Wannan duk wanda yake karatun hadisi ya san cewa malaman hadisi na magana da yawa akan shi wannan Musa bin Ibrahim at-Taimi din, yana da rauni wajen malaman hadisi, kuma galibi yana rawaito hadisai da suke da manakir, hadisai na ƙarya galibi, da kuma hadisai da suke da rauni. Amma baban shi ne Muhammad bin Ibrahim, baban shi amma thika ne, mutumin ƙwarai ne, mutumin Madina. Da haka ruwayar ta zo ta fuskar wannan mutumin Musa bin Ibrahim Taimi, wadda kuma yana da rauni wajen malaman hadisi, wannan yasa hadisin bai inganta ba. Da haka babu hadisi sahihi da manzo Allah ya addu'a Ubangiji ya halakar da fari, ya datse tsatsan fari, Annabi sallallahu alaihi wasallam na ma cin farin. An fahimta? Akwai ruwayar da ke cikin Nasa'i wadda zai ƙara tabbatar maka annabi na cin farin, daga Abu Ya'fur ya ce su'iltu Abdullahi ibn Abi Aufa an qatl jaradi, ya ce na tambayi Abdullahi ibn Abi Aufa game da matsayin kashe fari. Faqala, sai ce gazautu ma rasulillahi sitta gazawatin na akulul jarada, ya ce kada ana kashe fari in dai ba ci za a yi ba, abinci ne da ake ci. Dan mun yi yaƙi kusan shida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cin fari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwayar da ke Ibn Majah hadisi na 3220, Anas dan Malik yake cewa kunna azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam yatahadaina aljarada alal atbaqi. Yace kai ƙarshe ma ba ma magana akan cin farin Annabi na cin fara ko maganar cin fari ba. Yace ƙarshe ma a gidan Annabi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna soya fari ko su gasa fari su zuba akan plate suna aika wa makwabta. Akwai ruwa tun cewa kuma ranan ma sallah ne, idan za a yi abincin sallah a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a soya fari ko a gasa sosai mako Malam Aminu, ko a gasa fari ko a farfesun fari. Ta Aisha take cewa wata riwaya ta kan katanga sai mu zuba fari akan plate ta katanga sai mu ce wance eh miƙo hannunki karɓa. Shine abincin sallah da ake aikawa makwabta, abincin sallah da ake aikawa makwabta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai ruwaya daga cikin Muwatta Malik, hadisi na 2696, Ibn Umar yace su ila Umar ibn Khattab anil jaradi. Abdullahi dan Umar yace an tambayi babana Umar dan Khattab game da matsayin cin fara. Faqala sai ce wadittu anna indi. Umar yace ina ma a ce, shi mai tambayan nan, ina ma a ce mana a wajena akwai qafa'atan na akulu minhu, yanzu haka a gabana ina ma a ce akwai daro sukutum ko basket sukutum na fari, ya ga yadda zan masa cin gaske. Masu cin fari kun samu hadisi. Ni dai bana ci. Maris kana ci? Bana ci, ban taba ci ba. Kana ci? Kana ci fara? Masha Allah. Wato yanzu yau masu cin fara kun ƙara samun wata ƙofa kenan. Na? Eh, bana cin fara ni. Ban taba ci ba, amma na cewa da daɗi. Sosai fa yana da alfanu. Ai ba da ai da wannan maganin muke da kaji ruwan bayanan malamai akan fara. Yana saukar da siga, yana maganin ciwon ciki, yana daidaita spleen, yana daidaita kaza, yana da amfani sosai fa a jiki. Allah madaukin sarki. Abu na biyu daga cikin mushe da ya halatta ka ci, mushe ne yana cikin maita amma ya halatta a cikin zai mun ji ya halatta a ci mushen fara, ya halatta a ci mushen kifi, ya halatta a ci jini guda biyu, alkabt, saifa da hanta. Akwai mushen da shi ma ya halatta a ci, shine mushen duk abin da rayuwarsa rayuwar ruwa ce, wanda ake cewa ɗan ruwa. Shi wannan mushensa halal ne. Ma'ida ayar ce 96, uhilla lakum
صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah madaukin sarki ya ce uhilla lakum saydul bahari. Allah ya ce na halatta muku fa farautar dabbobin da ke cikin ruwa. Wa ta'amuhu, Allah ya ce kuma aman kogi, mata'an lakum, Allah ya ce jin daɗi ne gare ku kuma wali sayyara da kuma matafiya kan hanya. Kenan aman kogi, duk abin da kogi ya amayar, kawai in dai kaga kogi ya amayar da abu, shi wannan abin a cikin ruwa ke rayuwa, ya mutu kogi ya amayar, kada ka tsaya neman a ina wuka take. In dai mushe ne, ɗauka malam, je ka nemi itace a dajin ka gasa ka ci ka sha ruwa, halali ne. In dai rayuwar wannan abin rayuwar cikin ruwa ne, halal ne. Sai Allah ya ce hurrima alaikum saydul barri, Ubangiji amma ya haramta muku farautar abin da ke rayuwa a ban ƙasa, ma dumtum huruma, matuƙar kuna da ihramin zuwa aikin hajji a jikinku. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, kuma ku kiyaye dokokin Allah da dukkan ku wajen shi za ta tattara ku akai, za ta tattara ku akai ku. Wannan yasa malamai suka ce duk wani abu da ka san na rayuwa a ruwa, in dai kaga mushen shi a bakin ruwa, to ya halatta a ci, ba magana sai an yanka. Wannan fa ana maganar abin da akwai irinsa a ban ƙasa ya halatta a ci irinsa a ban ƙasa, da kuma abin da ma akwai irinsa a ban ƙasa ya haramta a ci shi a ban ƙasa. In dai a cikin ruwa yake, halatta shi ka ci shi duka. Yanzu misali kaga ai muna da akwai abin nan seahorse ko abin da ake cewa dokin ruwa, akwai karan ruwa, akwai insanul ma, abin da ake cewa mami wata, Akwai karar ruwa, akwai khinzirul mama, akwai aladar ruwa. Malikiya sun rabu gida biyu kan wannan. Wasu suka ce ba za a ci shi ba saboda a duba asluhu fil barri, asalinsa a ban ƙasa ai haram ne, to amma ma haram ne. To amma jumhuri suka ce a'a, idan aka fara kawo wannan za a hana wannan ayar wani aikinta. Ai Allah ya ce wa ta'amuhu mata'an lakum, amansa, aman ruwan, aman kogin, Allah ya ce abinci ne a gare ku, ku ci kawai. Ai Allah ya san da akwai karar ruwan, akwai aladar ruwan, akwai mutumin ruwan, an gane ai, akwai macijin ruwan, akwai kazaɗin ruwan, Allah duk ya sani, amma ya ce mata'an lakum, tu abinci ne a gare ku, ku ci kawai. Da haka idan ka samu mami wata, samanta mutum, ƙasanta jila, in ba ka da wuƙa ma ta mutu, ko kana da wuƙa in ta mutu, ka farɗa ta, ka cire abin da za ka cire, sauran ka yi sha'aninka da ita. Idan ka zo ka samu karar ruwa a mace mushi a bakin ruwa, ba maganan sai ya fito da rai kayanka. Ko da shi karan ban ƙasa ba a ci, to karar ruwa shi ya halatta a ci. Aladen ban ƙasa ba a ci, aladen ruwa ya halatta a ci. An gana sannan kuliyan ƙasa ba a ci, kuliyan ruwa ya halatta a ci. Duk abin da dai rayuwarsa a cikin ruwa yake, magana mafi inganci shine Allah ya ce mata'an lakum, abinci ne a gare ku. An fahimta? Wannan shine maganar jumhurin malamai cewa da rayunsu da matattunsu ya halatta a ci. To amma yanzu idan abin da ke rayuwa ne a cikin ruwa, sai kuma na kama shi da rai fa, ba mushensa ba, to nan kuma anan zan yanka. An gane? Kada in ce to kuma anan sai na jira zan rike shi saboda a ruwa ya kira, sai na jira ya mutu, anan kuma za ka yanka. An gane? Sannan magana a ta matsala da ta shafi mushi. Shi mushi an haramta wa ɗan adam ci ne, mu gane, amma kuma ya halatta ka yi amfani da wani ajza'ul maita, wani sassan jikin mushe. An haramta maka ci, amma ba a haramta maka amfani da mushe ba. Ci ne haram, amfana da mushe halal. Mu gane. Akwai ruwayar ɗan Abbas, tana cikin Sahih Muslim, hadisi na 363, yake cewa tusaddiqa ala maulatin li Maimunati bishatin. Akwai wata ‘yantacciyar baran Maimuna bintul Haris, an mata kyauta da wata akuya, famatat, sai wannan akuyar ta mutu. A wata riwaya akuyar ma ta Maimuna ce, matar manzon Allah. Famarra biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, a wata riwaya sai ga an zo wuce ana jan kunnen akuyar, mushe ce za a je a jefar. Faqala, Annabi sai ce halla akhadtum ihabaha? Manzon Allah ya ce me yasa ba za ku cire fatan mushen ba? Fadabaktumuhu, sai ku jeme ta, fantafa'tum bihi, sai ku mori fatar. Yanzu kaga fatar mushe ce, amma Annabi ce sai ku amfana da ita, ku yi bel, ku yi riga, ku yi hula, ku yi riga, ku yi wando, an ga ayi takalmi da mushe, duk ya halatta. Faqalu, sai sahabbai suka ce innaha maitatun, suka ce ya manzo Allah, mushe ce fa. Faqala, Annabi sai ce innama haruma akluha, cin mushe aka hana, ba amfani da mushe ba. Na san wani zai iya yin wani tunani yanzu ya ce to ai akwai hadisin da ke Bukhari ba? Eh, na kawo shi. Hadisin yana Bukhari tabbas, hadisi na 2236. Jabir annahu sami'a Rasulullahi yaqul amal fathi, a shekarar buɗe Makka, Jabir ya ce na ji manzon Allah na cewa, huwa bi Makka, a manzon Allah na cikin garin Makka, sai yake cewa inna Allaha wa rasulahu, lalle Allah da manzansa, harrama bai'ul khamri, sun haramta cinikayyar giya, wal maitati, da cinikayyar mushi, wal khinzir, da cinikayyar alade, wal asnam, da cinikayyar gumaka. Faqila ya Rasulallah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, ara'aita shuhumal maita, ya manzo Allah, to mun ji an haramta mana cinikayyar mushe da kaza kaza, to ya manzo Allah, ya maganan kitsanta, kitsan mushen, ya shi kuma maganarsa? Fa inna ma yutla biha sufun, ya manzo Allah, ana yaɓen jikin kwale-kwalen ruwa da shi, wa yudhanu biha aljulud, kuma sana ana goga wa fatu, wa yastasbihu biha nas, kuma mutane suna zuba cikin a ci balbal ɗinsu dan su ga haske. Faqala, Annabi sai ya ce la, huwa haramun.
Annabi ce a a a a haramun ne. Kaga anan wani zai na tunanin kaman ai Annabi ya haramta amfani da wani abu na sassan mushe gaba ɗaya, ba ci ba siyarwa ba amfani, ce la la haramun ne. Wannan maganar Annabi sai ya ce a wannan gaba, sai ya ce qatalallahu yahud, manzo Allah sai ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa. Inna Allaha lamma harrama shuhumaha, lokacin da Allah ya haramta musu kitse, jamaluha, sai suka tara kitsan, thumma ba'uhu, sai suka sai da kitsan, fa akalu thamanahu, sai suka ci kuɗin kitsan. Kaga yanzu ka yi cewa to ai Annabi ya ce ba za a ci kuɗin kitsan mushe ba, ba za a ci kuɗin fatar mushe ba, ba za a ci kuɗin ƙashin mushe ba. Annabi ya ce ai Allah ya tsine Yahuda saboda da aka haramta musu cin kitse sai suka tara kitsan, sai suka siyar, sai suka ci kuɗinsa, sun ƙi cin biri sun sha romansa. Ba haka bane fassarar hadisin. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai yake cewa Imam Shafi'i ya tafi akan cewa dukkan mushe haram ne, sassan jikin mushe haram ne, sai abin da shari'a ta ware ta ce shi ba haram ba ne. Kenan kaman fata shi ba haram ba ne, mun gane? Fata shi ba haram ba ne, ce wannan shari'a ta ware. Jumhur kuma suka ce a a ai Annabi maganan fatan yayi, kuma fata ai ajza'ul maita ne, shi ma wani ɓangaren jikin mushen ne. Da aka suka ce kenan wani abu da ke sassan mushen gaba ɗaya ya halatta amfani tun da an yi amfani da fatarta. Kenan ya halatta amfani da ƙashinta wajen yin alli chalk, ya halatta amfani da ƙashinta wajen yin tangaran, ya halatta amfani da kitsanta wajen yin kaza, ya halatta amfani da kazanta wajen yin kaza, ya halatta. Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai riwaya da ke Sunan Abi Dawud da take nuna maka abin da manzon Allah ya haramta shine ba amfana da sassan mushe Annabi hana ba. Abi Hurairah yake cewa inna Allah harrama al-khamra, manzon Allah yake cewa Allah ya haramta muku giya, wa thamanaha, Allah ya haramta muku cinikayyar giya, wa harrama al-maitata, Allah ya haramta muku mushe, wa thamanaha, da kuma kuɗin cinikayyar mushe. Kenan ka siyar da mushen ka yi amfani da kuɗin aka hana, amma idan ajiza ɓangaren mushen ne wadda kai za ka amfana da shi ko kuma wani zai amfana da shi, to wannan ya halatta. Kai zo ka ɗauki mushen ka sayar shine aka hana, amma ajiza ɓangarensa wadda zai yi amfani, ya ce wa harrama alhanzira wa thamana, manzo Allah ya haramta alhanzir da kuɗin alhanzir. Kenan kuɗin alhanzir ne aka hana. Su ma Yahudawan ai kitsan suka tara suka siyar suka ci kuɗin, amma amfani da wani sassan shi manzo Allah ne ce a cire fata ya amfani da shi. Kun fahimce ni karatun da haka? Amma yanzu duk abin da zai wa mutum amfani a jikin mushe, ƙahon shi zai yi amfani, ka cira ka yi amfani da shi, ya halatta. An fahimce ni? Ƙashin shi zai yi amfani, a cira a maida shi chalk, chalk ɗin a sayar, ya halatta. Fatar ta a cira a jeme, idan an jeme a yi belt, belt ɗin a sayar, ya halatta. An fahimce ni yanzu? Ko mushen da idan yana da rai ba a cinsa, yanzu kamar fatar kare, idan an jeme ta ya halatta a yi belt ka sa kai sallah da shi sosai, ƙashin shi ma ya amfani sosai. Yanzu in aka riga aka jeme, amma abin da fa muke faɗa ka ji yudla biha sufun, ana gogawa. Yanzu misali man kare, sai aka ce za a iya yin wani abu wadda misali za a yi amfani da shi ma ƙarfe, za a yi amfani ma shi ma mota, za a yi dirken mota, misali nake baka, duk wannan babu komai, babu komai sosai mako, duk ba ya halatta. Shi yasa ma Imam al-Qurtubi alci a Jami'ul Ahkamil Qur'an juzi na 2 yake cewa wa kadhalika ya halatta su guduhun safina, ya halatta a yi amfani a gogawa kwale-kwale man mushe, yushhamu bishamil maita, da man alade, da man mushe. Jikin kwale-kwale a zo a samu man mushe a shafa. Ai shi kwale-kwalen yanzu ba mukallafi bane, ba kai bane kai amfani da shi. Yace ya halatta. Annabi abin da yana shine cinikayyarsa. Ka gane? Sannan magabata suna ganin cewa Ya halatta idan yanzu ka je ka samu mushe. Sannan babin taklif na maita, mushe da ba mushe ba, ya shafi kai mukallafi ne. Tsakanin dabba da dabba babu wani mushe. Mu gane, kai ne ake maganan, kai da dabba ne ake maganan mushe ke suke zuwa, amma tsakanin dabba da dabba babu mushe. Yanzu idan kana da karnukan farauta, kuna tafiya sai kuka samu mushen kura ko mushen wani kayan jeji ko mushen zomo, kada ka ce mushe ne, ka ba karnukan ka su ci, ya halatta. Idan kifi ya mutu, shi dama muka ce ya halatta a ci. Yanzu idan kaza, kana kiwon kaza, sai kaza ta mutu, ba mushe ba ce? Kai ya halatta ka ci? Bai halatta ba. To ya halatta ka wurgawa kifayenka. Kifaye suna cin mushe, kifaye su cinye, halal. Kashin kajinka ka ba su, halal. Mushe a waje na akuya ya mutu, ka ɗauka ka wurga cikin pond ɗin kifinka, malamai suka ce ya halatta, su ba mukallafi ba ne, ba su da haramci, kake da haramci. An gane, Ali Usman? Kai ba za ka ci ba, amma ya halatta dabba ta ci, ya bi jikinta ya zama tsokar jikinta, kuma ka ci wannan dabbar, ya halatta, ya halatta. Idan ka ce ai abu kaza an duba, to ai ya ci kaza, ya ci kaza, abubuwa da yawa duk sai sun haramta gare ka. Har dabbobin da kake ci, su raguna, wasu rahi sun haramta gare ka. Ita shari'a me take kai lo a yanzu? Ita dabbar yanzu wani hali take? Ita dabbar mecece a musulunci? Shi yasa ko da jallala da ake ta rigima akan jallala, Imam Shafi da Imam Malik suna ganin cewa kamun a ci jallala, dabbar da take cin mushe ko take cin najasa, sai an batta kwana 3 bata ci wannan najasar ba, sannan za a ci ta. Ibn Hazm a ci al-Muhalla ya ce wannan magana ba ta da aya, ba ta da hadisi daga manzon Allah, magana ce kiyasi ne, shi kuma wajen shi kiyasi batil ne. Da haka ya ce idan yanzu yanzun nan dabba ta ci bayan garin mutum, najisa ko ba najisa ba? Yace kuma yanzu nan kana da buƙatar yanka ta bakin da najisa, ya ce nemi tsumma ka goge bakin ka, yanka dabbar ka ci kayanka. Ita kai ne kake da taklifanci na halal da haram, ita ba ta da. Da haka ta ci, in ka zo waje inda bayan gari yake a cikin kundinta, sai ka cire kundin ka jefar, sauran naman ta ya ce ka je ka ci abinka. An fahimce ni? Sannan wata ƙadiyya da take da alaƙa da mushe, duk lokacin da mushe ya fada cikin abu ruwa-ruwa ya zama ya nashi, yana haramtar da wannan ruwan. Akwai ruwayar Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ci, an tambaye shi game da idan bera ya fada cikin mai, manzo Allah yake cewa idza waqa'atil fa'aratu fi samani, manzo Allah ya ce idan bera ya fada cikin kakidi, daskararren mai kenan, fa in kana jamidan fa alquha wa ma haulaha. Manzo Allah ya ce idan ya zamanto wannan man kakidan ko man a daskare yake, sai bera ya fada ciki sai ya mutu, manzo Allah ya ce ka kama beran ka jefar da shi, inda beran ya kwanta a cikin kitsan ka kwashe wajen ka jefar. Manzo Allah ya ce ka ci man ka, ba matsala. Wannan yake nuna maka kenan idan har najasa ta taba abu ba ta mai tasiri, ko mushe ya taba abu baya mai tasiri sai iya inda mushen ya zama yayi naso. Idan ya zanto abin ruwa-ruwa ne, shi yasa manzo Allah ya ce in kana ma'iyan, idan ya zamanto kuma man ba daskararre ba ne, ruwa-ruwa ne, sai wannan mushen ya fada ciki sai ya zama ya dagargaje ya nashe, manzo Allah yake cewa fala tuqarribuhu, kada ku je kusa da shi, saboda ya riga ya mamaye ya nashi, yanzu dukkan man ya zama man mushi. An gane? Imamu Malik ibn Anas a cikin Mudawwana an tambayi Ibn Qasim, Suhnun ya tambaye shi game da idan amma zai yi a iya tace man ya waru daban, shi mushen da ya dagargaje din ya narke ya waru daban, yace za a yi amfani da man, saboda ai dama abin da ya sa manzo Allah ya ce a watsar saboda ruwa ne, ware shi zai bada wahala. Yace amma idan akwai techniques da za a yi a ware fiyo mai, a ware iya najisar mushen, iya mushen, yace ya halatta amfani da wancan din. Ai yanzu wata recyclation da ake yi a garuruwan da ƙasa da suka ci gaba, zaka samu sokawayanka yana da alaka da wani babban kwalbati, zai tari ya je wani babban dam, za a recycle ruwanka, fitsarinka, bayan ga ruwanka, wankanka, kominka duk ya je ya taru a dam, za a ware bayan garinka a gefe ya tafi wani sokawai daban. Ruwan da kai wanka, kai fitsari, kai bayan garin, kai tsarki, shi za a ƙara ware maka ya dawo ma ta cikin famfonka, ka sha, ka yi wankan janaba, kuma ka dafa tuwo ka ci. Malam Usman, Saudi Arabia haka suke.
Ƙasashe da suka ci gaba da haka ana recycling ruwa, ruwan soakaway ne da ake recycling, amma da aka ware ya zama lokacin da yake zuwa babu bayan garin, babu najasar, babu kuma shi kake ƙara sha. Da haka idan na wani lokaci, to wani lokaci ana samun matsalar isasshen ruwan ma, wani lokaci kuma saboda system din ya ka gani more comfortable for them, ya zama na recycle ruwan yafi. To kaga wannan yasa suke cewa babu laifi. Har ma su hunu ne yake cewa Ibn Qasim ya ce idan aka samu akuya ta fada cikin rijiya sai ta mutu, da ta mutu sai ta riɓe, ya ce idan aka ciro ta aka kwashe ruwan rijiyan da ake jin warinsa, daga lokacin da aka fara ɗebo ruwan da ba a jin warinsa, ya ce wannan ruwan ya riga ya tsaftata. Kaga kenan kamar an ware ruwan mushen an samu ruwan da ba na mushe ba. Da haka da wannan malamai suka ce duk lokacin da mushe ya zo ya taɓa jikin abu, iya inda ya yi tambari ne kaɗai ake so mutum ya kwashe. Amma magana mafi inganci da malamai suka tabbatar shine mu gane mushe ba najasa ba ne. Idan yanzu kana tafiya masallaci, wannan akuyar ta mutu, sai ka taka, ta riɓe tana ɗoyi, sai ka taka ta, kuɓera ya mutu yana wari, sai ka taka, sai ka ji pus a ƙafarka. Mushe ne ai. Mushe ba najisa ba ne. Haram ba najisa ba ne. Yanzu giya haram ce, ba najisa ba ce. Shi wannan mushe haram ne a ci, ba najisa ba ne. Haka makalla ka gane magana ta kuwa? Ba najisa ba ne. Ita najasa ita ce abin da shari'a ta ware: fitsari, bayan gari, jinin al'ada, mazi, wadi, su ne kaɗai. Bisa saɓanin shin jini najisa ne ko ba najisa ba ne. Amma shi mushe ka ci, shi sa Allah yake cewa ka ji mana, inna ma harrama alaikumul maita, an haramta muku cin mushe. A gaba sai Allah ya ce famani turra gaira bagin wala adin, wanda ya matsu Allah ya ce ya ci. Da haka maganan ci ake, ba maganar najisa ake ba. Ci ne haram, ba wai mushe najasa ba ne. An fahimce ni? Jini ma ka ci ne haram, ba wai in ya taɓa ka ba ne najasa. Allah ya sa mun gane. Akwai wani mushen da kuma shi ma mushe ne, amma kuma halal ne cinsa, amma mushe ne. Idan yanzu kana da tinkiya a gidanka ko akuya mai ciki, sai ka yanka mamar, da aka zo fiɗa sai aka samu ɗan cikinta a mace, a haɗa a fiɗe tare duka, a haɗa naman a loka waje ɗaya a gauraya, don makar wajen ci wani tsaya yana muku ƙaƙale cewa barin ware ni a kare muku ƙaƙale, a haɗa a gauraya, a silala, a soya, da babban nama da ƙaramin nama duk su bata a cikin juna. Ba za ka iya ci ba. Yankan mamatta shine yankanta. In ta fito a mace, ta fito a mushe ba, halal kuma ita. Sai ka sa ta cikin layin hut da jarat, ga ta dai mushe amma halal. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2827, Abi Sa'id al-Khudri ya ce sa'altu Rasulullahi anil janini, na tambayi manzo Allah game da dan tayin cikin dabba. Kala, annabi sai ce kulu in shi'tum, annabi ce ku ci manan kun ga dama. Kala Musaddad, Musaddad sai ce kulna ya Rasulullah, sai muka ce ya ma'aikin Allah, nan harun naqa, ya manzo Allah, mukan yanka abin nan raƙuma, wa nadbahu al-baqara, mukan soke raƙuma, mukan yanka saniya, wa shata, mukan yanka akuya da tinkiya, fa najidu fi batni hal janina, sai mu samu ɗan tayi a cikin ta, ya manzo Allah, ya mutu. Anulqihi amna akuluhu, mu ci ya manzo Allah ko mu jefar? Qala, annabi sai ce kuluhu in shi'itum. Manzo Allah ya ce mushi ne ba, ku ci shi in kun ga dama, fa inna zakatahu zakatu ummihi, yankan uwarsa shine yankansa. Da ka yanka mamarsa ta mutu, shi ya fito a mace, kawai ba maganan ka ce bari ka yanka shi. Kawai abin da za ka yi shine ka mai fiɗan kan ya ga fiɗa uwar, sai ya zo shi daga wuyan kawai ya ja wukar farɗawa, ya farɗa shi, ya feɗe shi, a haɗa duka a soya. Amma kuma malamai suka ce idan lokan da aka feɗe mahaifiyarsa ya fito yana burburwa, bai ƙarasa mutuwa ba, to.
To sai a danna wuyan shi, shi ma a yi bismillah, sai a yanka shi, sai a feɗe shi, a haɗa da mamarsa. Na? Ban ji ba. Ko ba zai iya rama an bashi ma, ko da an bashi ma mutuwa zai yi ma, an yanka dai da gunturai a jikin shi, ya halatta a ci kawai. Ya halatta a ci, an gane? Kuma kowa zai iya ci a nan ba? Na? Na? Oh, ba za ka iya ci ba? Oh, kuma kana cin fara. Sai Allah ƙarshe sai Allah ya ce ma uhilla bihi li ghairillah. Allah ya ce kuma na haramta muku ababan da aka yanka ba dan Allah ba. Duk abin da aka yanka da sunan wani ba sunan Allah ba, ko aka yanka da sunan mai bautar wuta ya yanka dabba da sunan wuta, mai bautar rana ya yanka da sunan rana, mai bautan tauraro ya yanka da sunan tauraro, mai bautan Annabi Isa ya yanka da sunan Annabi Isa, mai bautan wata ya bauta da sunan wata, mai bautan gunki yanka da sunan gunki, ba za ka ci ba. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Allah ya ce duk abin da ba ambaci sunan Allah wajen yankansa ba, kada ku ci. Wa kulu mimma dhukira ismullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Allah ya ce ku ci abin da aka yanka da sunan Allah ne fa, in kun kasance kuna masu imani da ayoyin Allah. Da haka abin da aka yanka da sunan Allah shi zaka ci, wanda aka yanka da sunan wani Allah fau fau ba za ka ci ba. Amma yanzu idan mutum ya zo maka, ka gagara gane shi innan waye ne, to musulmi ne ba musulmi, baka nama, manzo Allah ya ce Aisha ku karɓa. Ko kuma kana ganin wannan Kirista ne, amma idan zai yanka sunan Allah yake kira ba sunan Isa Almasihu ba, sai ya kawo maka nama, idan kana shakka, manzo Allah ya ce idan zaka ci kai basmala, shine yankan asalin dabbar. Amma ka ji karara ya ce in the name of Jesus, haram. Ga naman mu fa na Christmas fa da zan yanka ma fa har sunan Yesu Almasihu na kira, naman nan fa akwai albarka, sai ka ce na gode, na gode. In ka karɓa akwai maslaha, sai ka karɓa ka ce na gode. Da akwai wanda baka isa ba ka ce ba za ka karɓa ba. Mai gidanka a wajen aiki shine superior ku kuma arni ne, ya zo ka isa ka ce ba za ka karɓa ba, gobe ku ka aiki, sai ka ce a mun gode, mun gode oga, mun gode sosai sosai sosai, bari shiga office ma in samu waje, bari ka siyo min lemo, kai siyo min lemo in hada da wannan naman, dawa ban karya ba. In ka shiga ka sha leman ka, nama ka bari cikin ruwa, zaka fita ka sa aljihu ka je ka jefar a bola. Ai duk abin da ya baka, in dai ba wai aka ji sunan wani Allah aka ambata ba, da tuwansu da namansu da yankansu duk halal ne, in dai ba ka ji amma sunan wani Allah ba. Na? Ko na Christmas. Kar ka yi wata matsala daban da yanzu za ta kai ni ƙarfe 6 ina bayani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin